Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barka da wannan lokacin, fatan kowa yana lafiya. To, darasin yau game da amsa gaisuwar safiya da ta yamma, kamar yadda muka bayar a darasin da ya gabata na gaisuwa ta safiya da yamma, da kuma idan an muku godiya ya za ku ce, ko kuma idan an yi maraba da zuwanku, abin da za ku amsa idan an ce haka kenan. To, da farko idan an ce muku sabahul khair, abin da za ku amsa shine sai ku ce sabahun nur, wasu kuma suna cewa sabahul ward, wasu suna cewa sabahul fulli wal yasamin. To, idan an tambayi namiji ko mace kaifa asbahta ko kaifa asbahti, abin da za ta amsa kenan ko zai amsa kenan, sai ya ce asbahtu bi khairin walhamdulillah, ko kuma ya ce bi khairin walhamdulillah, ko ita ta ce bi khairin walhamdulillah kawai, ba lallai sai za ta ce kalma asbahtu ba. Idan kuma an tambayi mutum biyu, maza ko mata, ko kuma taron maza ko taron mata, ya suka tashi, za su amsa da cewa asbahna bi khairin walhamdulillah, ko kuma kawai su ce bi khairin walhamdulillah. To, sai kuma amsa gaisuwar yamma, idan an ce masa'ul khair, sai ku amsa da cewa masa'un nur, ko kuma masa'ul ward, ko masa'ul fulli wal yasamin, kamar na safiya kenan. Idan kuma an tambayi mace ko namiji ya suka wuni, za su iya amsawa da cewa amsaitu bi khairin walhamdulillah, ko bi khairin walhamdulillah kawai. Idan kuma an tambayi mutum biyu, maza ko mata, ko taron maza ko taron mata, ya suka wuni, za su iya amsawa da cewa amsaina bi khairin walhamdulillah, ko kawai bi khairin walhamdulillah. Sai kuma idan kun je wajen, idan mutane sun zo muku misali, ko kun je wani wajen aka ce muku marhaba, sai kuma ku amsa da cewa marhaba. Idan kuma an ce ahlan wa sahlan, sai ku ce ku kuma shukran. Ko kuma idan an ce marhaban bika ko marhaban biki, ko aka ce marhaban bikuma ko marhaban bikum ko marhaban bikunna, abin da za ku amsa shine sai ku ce shukran. Wannan shine ta maraba kenan. Idan kuma wani ya ce muku shukran, sai ku ce afwan. Idan kuma wani ya ce muku, idan wani ya ce jazakallahu khairan, ko kuma aka ce jazakillahu khairan, idan aka ce miki jazakillahu khairan, ko kuma aka samu mutum biyu maza ko mata aka ce musu jazakumallahu khairan, ko kuma aka samu taron maza aka ce musu jazakumullahu khairan, ko kuma aka samu taron mata aka ce jazakunnallahu khairan, abin da za su amsa shine sai su ce wa iyak, tare da kai kenan, wanda kai muna wannan fatan, ko kuma wa jazakallahu khairan aidan, wato kai ma Allah ya saka maka da alkhairi kenan. Ina fatan dai kun gane.